الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها musulmi, godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna roƙonsa ya taimaka mana, muna neman shiryarsa, kuma muna neman ya kare mu daga sharrin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Allah ka kare mu, Allah ka kare mu, Allah ka tsare mana wannan ƙasa, Allah ka tsare mu baki ɗaya Allah. Ya Allah, wanda Allah ya shiryar da shi babu wanda ya isa ya ɓatar da shi, wanda kuma Allah ya nufe shi da ɓata babu wanda ya isa ya shiryar da shi. Muna shaidawa babu abin bautawa da cancanta sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Muna shaidawa cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzansa ne, tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi, da iyalan gidansa, da sahabbansa, da dukkan wanda ya yi riƙo da addininsa har zuwa ranar alkiyama. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu riƙa gode wa Allah akan ni'imomi da ya yi mana, ni'imomin da ba za mu iya ƙididdiga su ba. Dukkan wanda ya gode wa Allah akan ni'imomin da ya yi masa, to Allah zai ƙara masa, saboda Allah mai godiya ne kuma masani ne ga dukkan abin da ɗan adam ke aikatawa. Saboda haka mu gode masa akan ni'imomi da ya mana masu yawa. Daga cikin ni'imomin da Allah ya mana bayan Allah akwai ni'ima na ‘ya'ya. Duk wanda Allah ya zurta shi da ‘ya'ya, to wata ni'ima ce wanda idan ya kula da su za su zame masa alkhairi duniya da lahira, za su zame masa kwanciyar rai da jin daɗi duniya da lahira. Amma idan ya yi watsi da su har suka lalace, to ya yi hasara. Daga cikin godiya da zai wa Allah na wannan ni'ima na ‘ya'ya da Allah ya bamu, shi ne mu tsayu a kan abin da Allah ya wajabta mana, na kula da su, kyakkyawan reno, ba da tarbiyya ta gari da kuma kyawawan ɗabi'u. Dukkan wanda ya yi wa ‘ya'yansa kyakkyawan tarbiyya, to ya nuna godiya ga Allah, sannan kuma Allah zai ƙara masa, Allah zai ƙara masa wato sanya su abin nan girmamawa da tausayawa a zukatan ‘ya'yan, su girmama shi su tausaya masa idan lokacin bukatan haka ya yi. Saboda haka mu roƙi Allah ya ƙara mana falalarsa, shi Allah mai ji ne ga roƙon bayinsa kuma mai amsa addu'o'insu ne. Saboda haka ɗan uwa musulmi, haƙƙi ne da ya wajaba a kanka, ka yi riƙo da koyarwa addinin musulunci, ka bai wa Allah haƙƙinsa na ka bauta masa, kada ka haɗa shi da komai a cikin bautansa, sannan ka tsayu a kan iyalanka wurin kula da su, kada ka bar su a cikin wato hali na ƙaƙanikayi idan kana da hali da za ka taimaka musu. Kada ka sake su su riƙa bin dukkan wanda suka ga dama, su faɗa hannun masu saɓo da fasikai, Iblis ya ja su zuwa ga shaiɗanu, su lalace su zamo abin wato abin ban tsoro a gari, masu cutar da bayin Allah. Kada ka yadda da wannan. Haƙƙi ne a kanka ka kula da tarbiyyansu, haƙƙi ne a kanka ciyar da su, haƙƙi ne a kanka ka ba su kyakkyawan ilimi, ilimin da zai inganta imaninsu, ilimin da za su san farillai, su san abin da Allah ya ɗora musu na wajibi. Kada ka mai da hankalinka a wurin karantar da ‘ya'yanka ilimin sana'a kawai. Kar ka ce, so nake ɗana ya zamo injiniya, ko ya zamo dokta, ko ya zamo lauya, ko ya zamo accountant, ka manta da ɓangaren addini. Sai ya zamo injiniya ɗin, amma Babu wani amfanin da zai maka. Amma idan ka sanya shi hannun waɗanda za su koyar da shi addini, su koyar da shi injiniyanci ɗin, ya koyi komai, ya iya komai, sannan kuma ya taso da tarbiyya ta addini, ya tausaya maka, ya tausaya wa al'ummanka, ya tausaya wa ƙasarsa, ya yi wa ƙasarsa kyakkyawan aiki. Saboda yana da addini a zuciyarsa, ya san abu mai kyau, ya san mara kyau, kuma ya yarda cewa Allah zai tambaye shi. Saboda haka, uwa musulmi, mu tabbatar da cewa ‘ya'yanmu suna shiga hannun waɗanda ya kamata su karantar da su, karantarwa tare da tarbiyyantarwa, tare da cusa addini a cikin zukatansu. Kada ya zamo bukatunmu kawai shi ne zamowansu manyan ma'aikata, babu. Saboda haka tun tashin farko Allah ya taimake ka, ka samu uwa ta gari ka aura, saboda haka ‘ya'yanka za su samu makaranta ta farko a gida, wanda shi ne babban makaranta muhimmi, wanda za su samu kyakkyawan tarbiyya a wajen mahaifiyarsu kafin su shiga nursery, primary har zuwa secondary. Sannan idan ka tashi zaɓa musu makaranta, ka tabbatar da cewa a matsayinka na musulmi, ka zaɓa musu makarantar da za ta cusa musu addinin musulunci a zuciyarsu, za ta ba su kyakkyawan tarbiyya. Kada ka ɗauke su ka sanya su hannun abokan gaba, waɗanda za su yi ƙoƙarin cire addini daga zuciyarsu, za su yi ƙoƙarin cusa musu ƙiyayyen musulunci ta hanyoyi daban-daban, za su bijiro da musulunci da wata mummunan fuska, su mai da musulunci kamar wani dodo wanda za a guje shi, alhali kai ne ka ɗauka ka kai ka ce a yi musu a koyar da su. Yan uwa musulmi, mu shiga taitayinmu. Allah yana cewa, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kare kanku da iyalanku daga wuta, wutar da makamashinta mutane ne da duwatsu, sa'annan masu kula da ita mala'iku ne, jajirtattu, masu tsanani, ba sa saɓa wa Allah kan abin da ya umarce su, suna aikata abin da Allah ya umarce su ne. Saboda haka Allah ya sanya muna kyakkyawan tunani, ya ba mu ikon kai ‘ya'yanmu makarantu masu amfani waɗanda za su tusa musu kyakkyawan tarbiyya. Brothers in Islam, thanks be to Allah subhanahu.